Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jaruntaka. Littafin Umar Muhammad Saggaru wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Yanzun nan dai za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Yayin da waɗannan dakaru suka ga makaman yaƙinsu ba sa aiki a kan Aimanul Faris, sai suka zaro waɗansu irin manya-manyan kulake na baƙin ƙarfe suka kewaye shi. A lokacin ne wannan ƙura ta gama lafawa. Ko da suka ga yadda 'yan uwansu har mutum 20 suka mutu, sai suka fusata suka afkawa Aimanul Faris da duka kamar za su cinye shi. Aimanul Faris ya fusata ya mayar da takobinsa cikin kufe, ya zaro wasu gajerun adduna guda biyu ya fara kai wa waɗannan dakaru sara da su. Su kuma suka wanzu suna kawo masa duka da kulaken da ke hannunsu. Nan fa suka sake buɗe sabon shafin gumurzu. Aimanul Faris ya gagara samun nasarar kashe su, su kuma sun gagara samun damar kawar da shi har tsawon sa'a ɗaya. Kwatsam Aimanul Faris bai yi zato ba, ya ji an rarume shi ta baya an ɗaga shi sama an damfara da ƙasa. Wanda ya doka shi da ƙasan ya hau kan ruwan cikinsa sannan ya sa ƙafafunsa guda biyu ya take hannayen Aimanul Faris. Ashe shugaban waɗannan dakaru ne ya fusata yi wa Aimanul Faris ɗiban amarya. Cikin baƙin zafin nama badakaren ya ɗaga kulkinsa ya gabza wa Aimanul Faris duka a gefen fuskarsa. Saboda ƙarfin dukan sai da fuskar Aimanul Faris ta kalli gefe, jini ya feshi daga cikin bakinsa. Badakaren ya sake ɗaga kulkinsa ya doki fuskar Aimanul Faris ta ɗaya gefen, lamarin da ya sa jini ya fara zubowa kenan daga bakin Aimanul Faris. Badakaren ya bushe da dariya ya sake ɗaga kulkinsa da nufin ya rotsa wa Aimanul Faris a tsakar ka, yadda yana rotsa masa kansa zai fashe, ƙwaƙwalwa ta yi fata-fata. Ba zato Aimanul Faris ya riƙe kulkin sannan ya ƙwace shi ya rotsa wa badakaren duka a wuya iyakacin ƙarfinsa. Take wuyan badakaren ya karye ya taho ƙasa lu zai faɗo kan Aimanul Faris. Aimanu ya hankaɗe shi ya faɗi gefe guda sannan ya miƙe tsaye yana tofar jinin da ke zuba daga cikin bakinsa. Cikin ɓacin rai da fusata Aimanul Faris ya afka waɗannan dakaru da duka, sai dai ka ga ya doki wuyan badakare da wannan kulki take ya faɗi ƙasa matacce. To da yake Aimanul Faris ya riga ya kashe shugaban waɗannan dakaru, jikinsa ya sanyi, dukansu kawai yake a wuya ko a ka suna ta faɗuwa ƙasa matattu. Kafin sa'a 2:30 ta cika tuni ya barar da su gaba ɗaya a wurin, wasu sun mace wasu kuma sun suma. Yana gama kashe dakarun mai gida Barban ya bayyana ya ce, "Na gano ƙofar shiga wannan husumiya kamar yadda na yi hasashe ta sama take kuma ta ɓangaren arewa. Biyo ni da gudu mu je mu shige cikin wannan husumiya domin ɗaukar farar lu'ulu'u," in ji mai gida Balban ya ruga da gudu. Aimanul Faris ya bi shi a baya da gudu sanye da waɗannan baƙaƙen kaya waɗanda har a wannan lokaci sheƙi suke tamkar ba da su ya fafata ba. A nan muka kawo ƙarshen babin da muka fara tun wancan shiri. Yanzu za mu shiga babi na 11, babi na 19 mai taken Ahalin Rau'an. Gudu suka yi na tsawon daƙiƙa 200 kacal suka iso bakin wata doguwar matattakala wacce ta yi sama zuwa saman rufin wani dogon ɗaki. Saboda tsawon wannan matattakala mutum ba zai iya hango ƙarshenta ba. Ba tare da shakkun komai ba Barban ya fara hawa kan wannan matattakala, Aimanul Faris ya take masa baya da gudu. Sai da suka yi kusan rabin sa'a suna gudu kuma suna hawa kan wannan matattakala sannan suka iso ƙarshenta, inda suka tsinci kansu a saman wata baranda. Daga can ƙarshen barandar kuma jikin wannan husumiya wanda ta yi sama da alamu dai ko rabinta bai kai ba. Amma a jikin bangon husumiyar akwai 'yar ƙaramar ƙofa rufaffiya. A jikin ƙofar akwai rubuce-rubuce cikin yaren tsafi mai wahalar karantawa. Duk duniya ni ne kaɗai wanda zan iya karanta waɗancan rubutun idan ka cire Sarki Darwazu, in ji mai gida Balban. Da zarar mun shiga cikin wannan husumiya za mu yi arba da aljanu ahalin Rau'an kamar yadda na faɗa maka. In dai muna so mu samu nasara to tabbas sai mun kashe su gaba ɗaya. Su bakwai ne, idan muka kashe su za mu wanke akwatin sihiri da jininsu. In dai muka yi haka mun kuɓuta daga sharrin wannan akwati.
Yana gama faɗin haka ya nufi inda wannan 'yar ƙaramar ƙofa take. Aimanul Faris dai tsayawa kawai yana kallon abin da mai gida Balban zai yi. Balban na zuwa daidai bakin ƙofar ya fiddo wani ƙyalle mai ɗauke da hatimin aljani Ranganu ya nuna a wannan guri. Wani baƙin haske ya fita daga cikin hatimin ya doki waɗannan rubutu da ke jikin ƙofar. Hasken na dukansu suka fito dara-dara. Mai gida Balban ya fara karanta su da ƙarfi cikin wani irin yare wanda komai sauraron ka ba za ka fahimci kalma guda ɗaya ba. Tsawon rabin sa'a ya ɗauka yana wannan surutai, sannan 'yar ƙaramar ƙofar ta buɗe a hankali. Mai gida Balban ya fito Aimanul Faris yana masa nuni da ya zo ya shiga. Ba tare da tsoro ko shakkun komai ba Aimanul Faris ya rugo da gudu ya zo bakin ƙofar, ya sa kansa ya leƙa zuwa can ƙasa. Babu abin da ya kalla idan ba duhu ba saboda tsananin nisan da ke tsakanin wurin da kuma ƙasan husumiyar. Juyowa ya kalli Balban ya ce, "Yanzu ta yaya za mu shiga wannan wuri?" Mai gida Balban ya yi murmushi ya saka hannunsa a cikin jakar tsafinsa ya fiddo wata murtuƙeƙiyar igiya doguwa ya miƙo wa Aimanul Faris. "Babban jarumi, kai za ka fara shiga wannan husumiya," in ji Balban. "Da zarar ka kawar da waɗannan halittu ahalin Rau'an, zan shigo domin satar wannan lu'ulu'u. Hikimata a nan ita ce, idan muka shiga mu biyu hankalinka zai iya rabuwa gida biyu, kana so ka kare kanka, ni ma kuma ka kare ni. Ka ga kenan ba za ka zage ka yaƙi ahalin Rau'an yadda ya kamata ba. Don haka zo ka shige ciki domin fafatawa da su." Balban na gama faɗin haka ya ɗaure igiyar nan a jikin wani turken itace, sannan ya zura igiyar a hankali zuwa cikin wannan husumiya. Aimanul Faris ya kama wannan igiya ya shige ta cikin 'yar ƙaramar ƙofar nan, ya daka tsalle ya afko ƙasan husumiyar. Tafiyar rabin sa'a cir ya yi a kan wannan igiya sannan ya dira a tsakiyar wannan husumiya. Nan fa ya arba da wata farar akwati mai haske da sheƙi a ajiye bisa wani tudu. Waɗansu irin halittu guda bakwai ya gani sun bayyana tsulum sun kewaye shi. Kamar yadda Balban ya faɗa haka abin yake. Rabin jikin halittun na zaki ne, rabi kuma na mutum. Jikin mutum ɗin ya kasance murɗaɗɗe sosai, ga tarin ƙwanji da jijiyoyi kamar me. Dukkaninsu suna riƙe da zabga-zabgan takubba masu tsananin kaifi, tsini da kuma nauyi. Aimanul Faris ya zaro waɗannan gajerun adduna guda biyu gami da gyara tsayuwa a tsakiyar waɗannan aljannu. Nan fa aka fara kallon kallo tsakaninsu da Aimanul Faris. Shi bai afka musu ba, su ma ba su afka masa ba har tsawon daƙiƙa 180. Aka ce ku ne ahalin Rau'an. Shin wane ne wannan Rau'an ɗin? In ji Aimanul Faris fuska a murtuƙe. Maimakon waɗannan aljanu su ba shi amsar tambayan da ya musu, sai ya ga sun ja gaba ɗayansu irin yadda zaki ke yi idan zai daka tsalle. Dukkaninsu sai lashe baki suke, kai da gani ka san tsohuwar maita ce ta motsa. Ƙaramin cikinsu ya dako wawan tsalle sama yana mai ware hannayensa gami da kawo wangamemen bakinsa da nufin ya turmushe Aimanul Faris kuma ya cinye shi. Ko da Aimanul Faris ya fuskanci haka sai ya tale sawayensa ya yi ƙasa kamar yadda Jaruma Riya ta koya masa. Shaura ƙiris aljanin ya diro kan Aimanul Faris, take sa addunansa guda biyu ya sari tumbin aljanin da ƙarfi, ai kuwa tumbin ta farke, kayan cikin aljanin suka zubo ƙasa ya faɗi gefe guda matacce. Jini ya feshi ya ɓata Aimanul Faris da kayan jikinsa. Tsawon daƙiƙa 240 wannan ɗaki ya ɗauka cikin shiru, kai ka ce babu mai rai a cikinsa. Su dai waɗannan aljanu guda shida suka rage, ƙamewa suka yi a tsaye tamkar gumaka cikin tsananin mamaki. Shi ma Aimanul Faris mamakin yadda aka yi ya hallaka ɗaya daga cikinsu cikin sauƙi haka yake. Tun da aljani Rau'an ya yi zamani ya shuɗe kimanin shekaru 140 baya, ya bar 'ya'ya guda 33,000 a duniya. Tun daga wannan lokaci kawo yanzu ko zazzaɓi ɗayansu bai taɓa yi ba saboda tsananin cikar lafiyarsu da kamalarsu. Amma a ce yau an kashe ɗaya daga cikinsu a karon banza, ai da akwai magana. Kafin mu kashe ka mu sha jininka, ina so na ji tarihinka da tarihin waɗannan adduna da ke hannunka, in ji ɗaya daga cikin aljanun. Aimanul Faris ya murmushi ya ce, Tarihina, duk wanda ya san tarihina a kiyama yake kwana. Shin kana buƙatar ji ka tafi lahira? Ko da waɗannan aljannu suka ji kalaman izgilanci daga bakin Aimanul Faris, sai ransu ya ɓaci suka fusata, suka ɗaga murya cikin haɗin baki suka kira wani dalasimin tsafi. Take takubbansu suka fara haske suna sheƙi.
Kafin daga bisani suka fara fitar da hayaƙi tamkar an kunna wa ɗanyen itace wuta. Waɗannan aljanu guda shida suka kewaye Aimanul Faris suna lashe baki. Aimanul Faris na shaƙar wannan hayaƙi tari ya rufe shi tamkar zai amayar da kayan cikinsa. Hawayen wuya ya fara zubowa daga cikin idanunsa suka kaɗa suka yi jajawur. Ɗaya daga cikin aljanun ya sake dako wawan tsalle yana mai kawo wa Aimanul Faris haɗiya da bakinsa. Aimanul Faris ya daka wawan tsalle gefe guda, wannan zaki ya dira a ƙasa. Kafin Aimanul Faris ya sake ankarewa, guda biyu sun sake dako tsalle, ɗaya ya kawo masa haɗiya, ɗayan kuma ya kawo masa bangaza da ƙirjinsa. Aimanul Faris damar kaucewa hari ɗaya kawai yake da a cikin waɗannan guda biyu. Ya ga idan ya bari aka haɗiye kansa mutuwa zai yi, don haka sai ya kaucewa aljanin da ya kawo haɗiyar ya fuskanci wanda ya kawo bangaza. Ƙirjin wannan zaki na haɗuwa da jikin Aimanul Faris aka yi jifa da shi tamkar an yi jifa da hoge. Haka Aimanul Faris ya je ya haɗu da bangon wannan husumiya ya faɗo ƙasa a galabaice, bakinsa da hancinsa ya fashe. Da ƙyar Aimanul Faris ya miƙe tsaye a lokacin da waɗannan aljanu guda shida suka kewaye shi, kowannensu na ɗaga takobinsa sama, ko tambaya babu, ka san afka masa za su yi da gaske. Ko da Aimanul Faris ya fuskanci haka sai ya shi ma ya gyara riƙe takobinsa yana ganin su dishi-dishi. Waɗannan aljanu kururuwa suka sake yi a tare suka afka wa Aimanul Faris, aka kuma garƙamewa da masifaffen yaƙi. Aimanul Faris ya wanzu a tsakiyarsu yana mai kare hare-harensu, amma ko sau ɗaya bai samu damar mayar da martani ba, saboda tsananin zafin naman aljanun, juriyarsu gami da iya yaƙinsu. Ko daƙiƙa 300 masu kyau ba a shafe ba Aimanul Faris ya san cewa lallai ya gamu da gamansa, abu ne mawuyaci ya kuɓuta daga sharrin waɗannan aljannu. Abin da Aimanul Faris ya fara tunowa na farko shine mahaifiyarsa, shin a wanne hali za ta tsinci kanta idan ta ji labarin ya mutu a lokacin kyautatawa mutumin da ya taimaka sosai aka ƙwato ta daga hannun azzalumai su Kufuru? Shin mai gida Balban zai yi alfahari da shi idan ya bari wannan shiri wanda Balban ya fi shekaru 10 yana yi ya tafi a banza? Tabbas mutuwarsa a wannan wuri tana nufin cewa ya rasa Gimbiya Janu har abada. Ko da Aimanul Faris ya zo nan a tunanin sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kufulo, jijiyoyin jikinsa suka kukumbura suka yi burɗin-burɗin. Ya ɗaga takobinsa sama ya afka waɗannan aljannu suka rugunsume da azababben yaƙi mai razanarwa. A wannan karon waɗannan aljannu da takubban hannunsu suke aiki wajen kawo masa hari, da yake wannan karo Aimanul Faris a fusace yake, sai yaƙin ya fara daɗin kallo, ba za ka ji sautin komai a cikin wannan husumiya ba sai haɗuwar ƙarafa gami da kururuwar jaruman. Tsawon sa'a guda aka ɗauka ana wannan gumurzu ba tare da an samu wani canji ba. Aimanul Faris na ta ƙoƙarin kare kansa gami da mayar da martani, su kuma waɗannan aljannu kawai sauke masa ruwan sara da suka suke, ko kaɗan ba sa ƙoƙarin kare kansu, kuma ko da takobin Aimanul Faris ta dira a jikinsu ba ta yi musu illa, kai ka ce duwatsu ma yake sara. Yayin da sa'a guda ta shuɗe sai Aimanul Faris ya fara haki, alamun ya fara gajiya, amma waɗannan aljannu guda shida ko alamun gajiya babu jikinsu, kai ka ce a sannan ma suka fara wannan gumurzu. Ana cikin wannan hali ne ɗaya daga cikin aljannun ya samu nasarar kaftawa Aimanul Faris sara a gefen ƙirjinsa. Takobin aljanin ta tsaga wannan baƙar riga ta Aimanul Faris, sannan ta yanki ƙirjinsa, jini ya tsatstsafo. Aimanul Faris ya yi ƙara gami da dafe wannan rauni na ƙirjinsa. A lokacin waɗansu guda huɗu suka kawo masa suka da tsirin takubbansu guda huɗu a tare, biyu ta baya, biyu ta gaba. Cikin zafin nama da ƙwarewa Aimanul Faris ya kauce wa guda uku daga cikinsu, ɗaya takobin kuma ta soke shi a cikinsa ta baya. Nan fa Aimanul Faris ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa sakamakon mugun zogin da ya ji. Cikin tsananin ƙarfin hali da juriya, Aimanul Faris ya dungure a ƙasa ya sori takobin ɗan uwansu wanda ya kashe ɗin nan, ya yi amfani da wannan takobi ya fille kan wanda ya soka masa wuƙa ta baya. Take kan aljanin ya tashi sama sannan ya faɗo ƙasa cikin husumiyar. Nan fa waɗannan aljannu guda biyar da suka rage suka kuma fusata suka afka wa Aimanul Faris da sabon gumurzu, suka yi ta ɗauki babu daɗi har tsawon sa'a 3.5. Sannan Aimanul Faris ya kashe su gaba ɗayansu a lokacin da suka sassoka masa takobi har sau uku. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon.